Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI aka lalubo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Sarakunan gargajiya da wasu gwamnoni na Najeriya sun bayar da goyon bayan su ga shirin samar da 'yan sanda jihohi, yayin da a jamhuriyar Nijar shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani zai yi tattaki zuwa jihar Maradi domin shugabantar wani taro da magajiyan gari. A cikin daren yau ne Amurka ta kai wasu jerin hare-hare a yankunan Iran. Muna ɗaukin labaran wasanni. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su, musamman da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji a sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar ƙarshen taron da suka gudanar jiya Laraba a garin Kaduna, gwamnoni da kuma sarakunan gargajiya arewacin Najeriya sun jaddada goyon bayan su ga shirin samar da 'yan sanda jihohi, wanda a cewar su hakan zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ake fama da ita a ƙasar. A ƙarshen taron, shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Gombe Yahaya Inuwa ya yi ƙarin bayani a game da abubuwan da suka tattauna da kuma cimma matsaya.
Kirkiro hukumomin 'yan sanda a jihohi, wannan shine muke da tabbacin sha Allahu zai taimake mu mu samu tsaro a dukkan gurabenmu da guraren zamanmu, tattare da kuma yanayi da kuma matsaloli da kowace jiha take fuskanta kai tsaye. Sannan kuma har yau mun kaddamar da hukumar amintattu da za su aiwata tsaro tattare da kuɗinmu domin aiwatar da aikin tsaro a jihohinmu, wato Northern Nigeria Security Trust Fund. Wannan asusu na musamman da muka kafa kuma muka tabbatar da cewa gudumawa na jihohinmu ya iso, kuma mun tabbatar da cewa in Allah yarda da wannan tallafi da wannan asusu zai yi da abun da ake da shi da daga hukumomi na tarayya, in mun haɗa ƙarfi da ƙarfe zai ba da tsaro kyakkyawa, kuma za a yi abun da ya dace. Ko ba a wannan harkar ba kadai, a kowane abun da muka yi gidauniya ya kamata mu ba da gudumawa, domin sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe shine za mu iya gudanar da harkar da za su kawo ci gaba, musamman daga tsaro zuwa kiwon lafiya zuwa ilimi da kuma sauran abubuwan more rayuwa kamar yadda al'ummar mu suke buƙata.
Yahaya Inuwa kenan, gwamnan jihar Gombe. A Najeriya dai, wata kotu da ke arewacin ƙasar ƙarshen shugabancin alkali Zahardin Ƙofar Tsoro a jihar Katsina kenan ta bayar da umarnin tsare Dr. Bashir Kurfi, malami mai sharhi kuma kan harkokin jama'a. Matakin da kotu ta dauna zuwa ne bayan da rundunar 'yan sanda jihar ta Katsina ta gurfanar da Kurfi bisa zarginsa da ɓata suna da kuma ƙarya. Shi dai Dr. Kurfi malami ne a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ake zargin da furta kalaman ɓatanci a lokacin wata hira da ya yi da wata tashar talabijin a ranar 24 ga watan Yuni. Ta bakin mai gabatar da kara, ana zarginsa da cewa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin aikin haji ga wasu shugabannin 'yan fashi. Dan takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2027 a ƙarshen inuwar jam'iyyar NDC, wato Peter Obi, ya ce akwai yiwuwar zai kwanta dama kafin babban zaɓen mai zuwa, duba da yadda gwamnatin ƙasar ke bibiyarsa tare da yi masa kafar angulu a dukkan ayyukansa. Obi ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da ya yi da wani fitaccen ɗan jarida, Jude Shideomo, wanda aka wallafa a dandalin sada zumunta na X. A hakan kuma muka tuntuɓi jigo a jam'iyyar NDC mai adawa kuma makusancin Peter Obi, Dr. Yunusa Tanko, don jin yadda suka ɗauki lamarin.
To, da daɗewa muna ta hasashe yanayin inda ake bin mu daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Misali, ya bar PDP aka bi shi zuwa Labour Party. Ita Labour Party din aka gurgunta ta. Ya je ADC, daga ADC zuwa NDC. Ana ƙoƙari ne don ma kai ya samu ma ya tasiri kan ma ya ma fito zaɓen gaba ɗaya. Mu ma kanmu da muke bin sa ɗin nan, mu ma muna cikin wani irin hatsari. Ko jiya nan na ba da dan wani dan interview, aka ce mu ce ake kira ni da dare ake faɗa mun cewa in yi taka tsantsan fa, waye waye waye. Nace a'a. To saboda haka irin wayannan abubuwan muna jin su, ganin su suna faruwa. So shi yasa kaga idan yayi magana irin wayannan abubuwan, mu ma sai mu ji tausayin sa wallahi. Sai mu ji tausayin sa har da tausayin kanmu. Ba abin da za mu yi in ban faɗa mu faɗa wa 'yan duniya su sani, saboda kowa ya tashi tsaye ya san cewa mu abin da muke yi ƙoƙari muke mu kwato 'yan Najeriya daga cikin halin na kakanikaye. Ba wani cin zarafin kowa muke yi ba.
Wani makusancin Peter Obi, Dr. Yunusa Tanko kenan a tarayyar Najeriya. Kafin mu tsallaka zuwa wata ƙasar a Najeriya dai, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da tsohon manajan daraktan matatar mai ta Fatakwal a jiya Laraba, Ahmed Dikko, bisa zarginsa da halasta kuɗaɗen haramu. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a jamhuriyar Nijar a yau Alhamis ne ake gudanar da taro tsakanin magajiyan gari da shugaban ƙasar Abdurrahman Tani a jihar Maradi. Wannan dai ne karo na farko da ake gudanar da irin wannan taro tsakanin wakilan jama'a da shugaban ƙasar, wanda ake kuma kyautata za su tattauna batutuwa da suka jibanci tsaro da kuma ci gaban yankunan su.